Idan ya je duba mara lafiya yana cewa: "Bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina liyushfa saqimuna bi idni rabbina." Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan addu'an ce da sunan Allah madaukakin sarki, ƙasar garinmu da yawun wasu daga cikinmu ko sashinmu, muna neman wato waraka na mara lafiyanmu bi izni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Hadha hadithun muttafaqun ala sihhatihi, akhrajahu Muhammad an Ali bin Abdullah, wa akhrajahu Muslim an Abi Umar an Sufyan, wa qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idza ishtaka al-insanu shay'a minhu, idan wani mutum ya koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani rashin lafiya a jikinsa, aw kanat bihi qarhatun aw qurhatun aw jurhun, ko kuma ya zama mutum yana da wani rauni ko wani ciwo a jikinsa ko wani wato ƙurji. قال النبي صلى الله عليه وسلم بأصبعه هكذا، سيما الله صلى الله عليه وسلم sai haka da hannunsa. Ji Sufyan da yake rawaito hadisin sai nuna abin da yake nufi, yace wa wada'a Sufyan sabbabatahu bil ardi, sai Sufyan ya dora sabbabansa, shine dan yatsin dan manuni ko shine sabbaba. Sai ce Laraba suna ce masa sabbaba saboda ana yin zunɗe da shi, ana zagi da shi, a nuna mutum ko a nuna wani abu, shi sa ake ce masa mai zagi. Amma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ana ce masa sabbaha, mai tasbihi. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan zagi, sai dai tasbihi da hannunsa. Sai sa dan yatsansa shi sabbaba wanda yake dan manuni, wanda ake nuni da shi, sai ya dora shi akan ƙasa haka nan, ya ɗora ɗan yatsa akan ƙasa. Thumma rafa'aha, sannan sai ya ɗago ya ɗauke hannun, sai ce bismillahi turbatu ardina, sai karanta wannan addu'a din. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا اشتكى، من الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي idan wani guri ya dame shi da ciwo, ya qara'u ala nafsihi bil mu'awwidhati, yana karantawa kansa da kansa wato addu'o'i mu'awwidhat, qula uzai, wa yanfufu, sai ito ya tofa. Falamma ishtadda waj'uhu, wani lokaci da ciwon yayi masa zafi, karatun ba yayi masa wahala, kuntu aqra'u alaihi, sai na zamani ne nake karanta masa, injina na Aisha radiyallahu anha. Wa amsahu anhu bi yadihi, ina shafa, sai tofa a hannunsa, sai in shafa wato hannun a jikinsa, raja'a barakatiha, saboda neman albarkata, albarkar hannu. To wasu suna cewa ana cewa a hana tabarruk da abu ko dutsen ko jikin Ka'aba ko abu kaza ko abu kaza. Su ci to ai gashi nan hadisai irin yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke neman albarka da wasu abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taba ko ya amfani da su ko jikinsa. A ce waɗannan hadisai ne tabbatattu, da kuma waye ko menene kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a ci har yanzu an yadda idan akwai wani abu mai albarka da ka tabbatar da shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam albarkarsa tabbatacciya ce, Allah ta'ala ya tabbatar da ita ko, to shikenan sai a ce kuma aka yi a gabansa bai kore ba ko ya musu ko ya hana. Amma wasu abubuwan ko wasu mutanen zato kake, duk wani mutum da zaka ce wannan yana da albarka, ba kyautata musu zato kake ba, inda dai ba wahayi aka yi aka ce wani mai albarka ba ne ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaga albarkansa tabbatacciya ce. Tace to sai na tofa a hannunsa, maimakon na tofa a hannuna, Sai na tofa a hannunsa, sai na shafa jikin nasa da hannunsa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك، وأخرجاه من طرق أخر عن ابن شهاب. وفيه دليل على جواز النفث في الرقى. Wannan yana nuna dalili ne da yake nuna cewa za a iya yin tofi in an karanta addu'a. An karanta addu'a ko an karanta wata ayar Qur'ani, za a iya tofawa ko a jikin ciwon ko a hannu, a shafa a inda ciwon yake ko a shafa wa mai ciwon. Wa ruya an Sa'ib bin Yazid qala ishtakaitu fa humiltu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To wani lokaci rashin lafiya ta kama ni, sai aka ɗauke ni zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa bata yarqini bil Qur'ani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwana ine min tofi da alqur'ani. Wa yanfuthu alayya bihi, yana tofa min, ya karanta ya karanta kuma ya tofa min. Wannan kenan ya tabbata cewa za a iya tofa mutum ayar Qur'ani a jikinsa. Kuma duk Qur'ani shifa'un linnas, duk gaba ɗayansa, ko ina mutum ya karanta a cikin Alqur'ani magani ne a tare da shi. Kowace irin kuma cuta ce da shi, ba sai cuta kaza da cuta kaza da cuta kaza. Shi Qur'anin gaba ɗaya ne ɗungurungun ɗin sai a magani. In kai imani da wannan ka karanta shi, kowace aya ka karanta, to sai maka ba kawai ai albarkarsa ba tana cikin kawai abin da ake faɗa ba ne. Misali a ce ayoyin da suke maganan waraka, a ce a karanta ayatu shifa, a nemo ayoyin da suka yi maganan waraka, ba su kaɗai ne suke da albarka a cikin Alƙur'ani ba. Ko ayar da ake maganan Fir'auna ne ka ɗauko ta, wa yake gaya maka maganan Fir'auna? Allah madaukakin sarki. Wannan ayar da ake maganan Fir'auna din da zaka wulakantar da ita, me zai faru? Kaga ya ce kai ba ka san Fir'auna, saboda ka ayan ma da take maganan Fir'auna ba ka san ta. To kaga ai Alqur'ani kisa ko menene za a karanta Alqur'ani magani ne. Ya danganta da imanin mutum da abin da ya karanta din. Na ba ku labarin wani mutum da aka ce yana yin tofi a ruwa, ana ba wa yara maganin shakuwa. Cewa kaga yara jarirai sau da ana haifar su lokacin sai su ta shakuwa. To mata da yawa sun san gidan malamin nan saboda tofi yake a ruwa a sha kuma yaro ya daina yin shakuwa. Har wani ne ta bibiya yana ta godo cewa a bashi ayar da ake karantawa din. Lokacin da ya kai lokacin da ya kamata a bashi, ya bashi, ya ce masa ai ba wani abu ba ne ake karantawa abin nan, ba wani abu ne ake karantawa, gashi nan rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, shiqwatu, kaga akwai shiqwa ce, wa kunna qauman dallin. Wannan magana suwa ce? Magana ƴan wuta ce. Ƴan wuta ne suke bara suna cewa ya Ubangiji, shakawan mu, kasancewar mu shaqa ya tabbata akan mu, muka shi sa a duniya muka bata, shi sa aka samu a wuta. Amma me Alqur'ani ne ya karanta shi aka tofa da niyya ana so yaro ya daina yin shakuwa, sai me? Sai warke. Abinda ba yadda ba shine ya zama mutum ya canja ayar Alqur'ani ko ai taqdim da ta'khir, za ga ana ilhad kenan bi asma'i, ya canja wata aya ko a rage ta ko a faro ta a tsayar da ita. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan. Da kaga wannan a larabci ma babu wata kalma qam, ai babu wannan kalma, saboda ka canja ma'anan Qur'ani kenan. Dan ita larabci in ka faro wata kalma ka raba ta, to zaka canja ma'anan kenan, kana faɗan wani abu da ba haka Allah yake faɗa ba. So in ya kai ga haka cewa an canja wata aya ta Alqur'ani, an canja wani lafazi na Alqur'ani, an canja wata ma'ana ta Alqur'ani, a nan gurin bai halatta ba, ko da ma maganin me kake mu kake. Amma in dai ayar aka karanta, cikakkiyar ayan ka karanta ta da wannan niyyar, to Alqur'ani zai maka amfani wannan abin da ka karanta. Kana neman wannan tsari ne, kana neman kariya ne, kana neman ciniki ne, ko menene kake ne.
In ka karanta tawassuli kake yi da wannan ayan, Allah ya baka kaza, in dai baka canja aya din ba. Ko akwai ayan da ake cewa ana karanta ta saboda ciniki, maganin ciniki. To ita ma wannan bai halatta ba, saboda akwai canja ayan Qur'ani a ciki. Don ya ce abin nan sayas, to daga nan zaka tsaya, sayasla naran zata lahab. Ya ce sai ka karanto ayan daga wamra'atu ham, kafin nan tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayas, sai ka tsaya a nan, sai ka sayar da kayanka. To wannan kaga ka canja ayan Alqur'ani, wannan bai halatta ba. Amma da zaka karanta tabbat yada, ba tsine wani ake ba, to sai ka karanta kai kuma da niyyar neman albarka. Alqur'ani shi ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwana yana karanta Alqur'ani yana tofa mu. Idan an kasan wasu ayoyi da suke da alaka da bukatarka, wannan yana da kyau. Yana da kyau ya zama ga wata aya da take da alaka da abin da kake buƙata, ka yi ta karanta wannan ayan, cewa wani abu ne ma da ya faru, wani abu ne da ya faru a baya aka yi irin wannan, Allah yake ba da labari. To sai ka zo kana ta karanta ayar, wani yaro, wani mutum a ce ɗansa ya ɓata, ya zo yana ta cewa inna radduhu ilayki waje. To sai Allah ta'ala da Annabi Musa ya bata yake cewa da baba, za mu dawo miki da shi. To in ka san ma ma'anan, sai ka sami sauƙi ba ka ji kamar kai Allah yake gaya wa cewa yaron nan zai dawo ko. Sai ka karanta wannan ayoyin da suna da alaka da abin da kake nema, sai ka roƙi Allah madaukakin sarki, kai tawassuli da wannan, ka roƙi Allah ya biya maka wannan bukatun ta. Wa ruya an Aisha irqi bil mu'awwidhatayn min ghairi nafsin. An rawaito daga Nana Aisha tace kai tofi ko ka karanta mu'awwidhatayn, Falaki da Nasi, sai ka karanta su, tururin su ya sami abin da kake karanta kai, ba sai ka tofa ba. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah ya ce an-nafsu qad sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam. Tofawa din in an karanta aya ko addu'a ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala'alla man kariha inma kariha at-tafla wal bazqa. Watakil waɗanda suka guji ko suka kyamaci tofin suna nufin tofi mai yawa wanda za a tara yawo a baki a tofa wato a jikin shi mara lafiya ne, shine wannan suka karhanta, domin annafsu wan nafkha din da tafal duk kusan abu ɗaya ne, bambancin su shine ƙarfin yadda aka yi wannan. Akwai wanda hurawa ne kawai tururin ake so a hura, akwai wanda tofawa ne amma danshin yawon ne kawai ake so ya fito, akwai wanda kuma tofi ne buzaq wanda sai ma an tara yawon da za a tofa, wanda wani ma da zaka yanda mutane suka saba shi yawon yake so ya dinga jin cewa an tofa a jiki, yana jin kamar yawon shi ne zai masa wani abaci. To watakila wannan ne waɗanda suka karhanta yin tofi din shi suka karhanta, amma ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayoyin Alkurani kuma ya tofa. Ruya an Ikrima annahu kana yakrahu at-tafla fi ar-ruqa. An rawaito cewa Ikrima yana kyaman a ce sai an tofa in an yi addu'a. Wa an Ibrahim an-Nakhai qala kana al-aswad idha raqa nafakha wa lam yatful. Aswad ya kasance in yayi addu'a, yayi ruqya, yayi karatun addu'a, to hurawa yake yi ba tofawa yake yi. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن يزيد بن خصيفة أن عمرو بن عبد الله بن كعب السلمي أخبره أن نافع بن جبير بن مطعم أخبره عن عثمان بن أبي العاص أنه أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا زوج الله صلى الله عليه وسلم. قال عثمان وبي وجع, وإنا فاما da wani rashin lafiya, kad kada yuhlikuni, ina jin kamar rashin lafiyar nan zai halaka ni, zai kashe ni. Qala fa qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Yace mini imsah bi yaminika sab'a marrat, ka shafa wurin da yake maka ciwo din. Yanan in za a yi addu'a din, wurin da yake ciwon yana da muhimmanci kula da shi, ko tofa a wurinsa ko kuma wato ainihin shafawa ko ɗora hannu a kai. Kamar yadda hadisai guda biyu na farko da muka karanta, ai kaga Annabi sallallahu alaihi yana ɗora hannunsa akan ƙasa, sannan sai ɗora akan ciwon, sai karanta wannan addu'an: bismillahi turbata ardina bi riqati ba'dina ishfi saqimana bi idni rabbina. Malamai suka ce a wancan wato ita ƙasa ɗin, wasu da ganin cewa ƙasar Madina ce kawai ko duk kowace ƙasa. Wasu suka ce ƙasar Madina saboda Annabi sallallahu alaihi ya ce turbati ardina. A ce a wannan duk gaba ba abin da yake nuna cewa ƙasar Madina kawai ake nufi, domin ita ƙasa tana da albarka. Bayan albarkan da Allah ya saka a cikinta, duk abin da ɗan adam yake buƙata Allah ya sanya masa a cikin ƙasa. Daga nan yake samun abincinsa, daga nan yake samun ruwan shansa, to maganinsa ma daga nan cikin ƙasan yake samu. Shine wa qaddara fiha aqwataha, ya zuba masa gwargwadon abin da yake buƙata na qut, shine abinci, abin sha, magani, duk ya shiga cikin kotu. Shi sa magani mafi yawa da ɗan adam yake buƙata yana cikin ƙasa, ko dai ƙasan ta fitar da shi cikin tsirrai, ko kuma yana cikin wannan ƙasan bayan haka za a ɗebo ƙasan. Sanannen abu ne a wajen Larabawa cewa samun magani ko yin magunguna da ƙasar garinsu. Kuma suna ganin cewa ma masanan magunguna suna ganin cewa ba ƙasar garin mutane ita ce za ta yi musu wannan amfani. Inda za ka je wani garin, wannan ƙasar ba za ta yi maka irin amfanin da ƙasar garinku za ta yi maka ba. Shi sa Larabawa in za su yi tafiya suna ɗiban ƙasa su tafi da ita, su ɗan ƙulle ƙasar garinsu su tafi da ita. Idan suka je gari, ka san akwai inda za ka je in kana fara shan ruwan garin sai ka fara ciwon ciki, ko mutum ya fara gudawa, ko kuraje su fito masa a jiki. Sai a ce ruwan garin bai karɓi mutum ba. To in yana da ƙasar garinsu, in ya ɗan ɗiba ya zuba a cikin ruwan, zuwa an jima in ya sha ba zai samu wannan damuwa ba. Saboda ƙasar garinsu da Allah ya halicce shi, Allah ya saka masa abin da zai daidaita wannan ruwa a jikinsa. Isa kowace za su tafiya sai su ɗan ɗebi ƙasar garinsu sai su tafi da ita. In sun je sun sami irin wannan matsalan sai su yi amfani da ita. Kuma akwai abubuwa da dama da suke amfani da shi wajen yin magani da ƙasa ɗin. To sai su suna ganin cewa wannan maganin za su yi shi ne da ƙasar garinsu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ya ce turbata ardina, ƙasar garinmu. To su ma sai su ce to ƙasar garin namu tunda ga ta garinmu, sai su tore ta, sai su yi amfani da wannan ƙasar garin nasu. To sai ya ɗora ɗan yatsan sa kai. Riwaya mafi inganci shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora hannunsa akan ƙasar, sai ya ɗago, sannan ya ɗora ya tofa, tofa yake farko yawunsa a jikin ɗan yatsan, sannan ya ɗora ɗan yatsansa akan ƙasar, sannan ya ɗauko shi sai ya ɗora shi akan ciwon, sannan sai ya addu'a. Sai ya ce wannan addu'an: bismillah turbata ardina bi riqi ba'dina ishfi saqimana bi idni rabbina. Kuma sai a gani insha Allah mutum ya warke. Amin. امسح بيمينك سبع مرات وقل أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد. Kai karanta wannan addu'a ka ce ina neman tsari da buwayar Allah madaukakin sarki da ikonsa cikakke daga sharrin abin da yake damuna, abin da nake ji na rashin lafiya. Qala fa fa'altu, ya ce fa fa'altu dhalika, sai na je ne hakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni. Fa azhaba Allahu ma kana bi, sai Allah ya tafiyar min da abin da yake damuna. Falam azal amuru bihi ahli wa ghayrahum. Tun daga lokacin duk wanda na gani yana fama sai in ga masa ga yadda zaka yi, da iyalaina da waɗanda ma ba iyalai, kowa da gani sai in gaya masa. Hadha hadithun sahih akhrajahu Muslim an Harmala bin Yahya an Ibn Wahab an Yunus an Ibn Shihab an Nafi' bin Jubair an Uthman bin Abi al-As wa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, من الله sallallahu alaihi wasallam ya ce ضع يدك على الذي ta'lamu min jasadi, ka sanya hannunka daga inda kake jin raɗaɗi a jikinka. Wa qul bismillah thalathan, kace bismillah, bismillah, bismillah. Wa qul sab'a marratin a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Sai ka karanta wannan addu'an kuma wato ainihin sau bakwai. Wa akhbarana Abdul Wahid ibn Ahmad al-Malihi قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال أخبرنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا يعلى بن عبيد قال حدثنا سفيان عن منصور عن أبي المنهال عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين. من ذا الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي يني وحسن da Husain tofi tawaida. Wa yaqulu u'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Yana musu addu'a da wannan ce ina nema muku tsari da kalmomin Allah madaukakin sarki cikakku daga kowane shaidani da kowane abu mai cutarwa, fatalo ko wata dabba, wa min kulli ainin lama, da kowane ido mai cutarwa, ko baki mai kambu. Wa yaqulu, yana cewa kuma hakaza kana abi Ibrahim yu'awwidhu ibnayhi Isma'il wa Ishaq. Ce haka nan babana Annabi Ibrahim yake ya kasance yana yi wa ‘'ya'yansa guda biyu Ismail da Ishaq salawatullahi alaihim ajma'in. To a wannan shine malamai suka ce a nan za a yi itibarin lafazi damiri, cewa in wannan Annabi sallallahu alaihi wa Hassan da Hussein sai ce u'idhukuma, ya ce kuma haka Annabi Ibrahim shi ma da yake Ismail da Ishaq yake wani ce musu u'idhukuma. To in ɗaya ne za a iya yin a ce u'idhuka, in guda biyu ne kai ma sai ka ce u'idhukuma, in da yawa ne ka ce u'idhukum. In da yi wa yara addu'a suna da yawa, mace za ta yi musu ko namiji zai musu, tana duk sai ka hada su ka ce u'idhukum bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lam. Ba sai ka yi kowanne daban-daban nasa. Eh, maza da mata ne suke u'idhukum. Idan mata 1000 ne ko mata 999 da namiji ɗaya, to lafazin maza za a bayar. Saboda ai so ake yi a ɗago mutane sama, ba so ake hada da su ba. هذا حديث صحيح أخرجه محمد عن عثمان بن أبي شيبة عن جرير عن منصور. قال الخطابي الهامة عند الهوام ذات السموم. شنو ɗaya daga cikin alhawam aw alhamma shine wato ɗaya daga cikin dabbobi masu dafi da suke saran mutum ko su jije shi saka masa dafi a jikinsa. Kal hayyati wal aqrabi wa nahwihima, kamar maciji da kunama, kagin sun sari mutum suna sa masa dafi ko abin da ya kama da su. Wa min kulli ainin lamma, da kowane ido mai kambo, ido mai cutarwa, za ta lamam, idan za ta iya tana da maikon tururin cutar da yaro. Wa kullu ma yulmi bil insan min khabarin wa junun, da abin da zai iya ma cutar da mutum, zai iya fitowa ya cutar da mutum, ya sa shi hauka ko ya rudar da shi, ko abin da ya kama da wannan. Wa yuqalu alhawamu, ana cewa alhawam su ne dabbobi masu cutarwa, ƙananan dabbobi, alhayyat kaman macizai. Wa kullu dhi sammun yaqtulu, da duk dabbar da take da dafi da yake kashewa, yake kashe mutum. Fa amma ma la yaqtulu, amma wanda baya kashewa, waya summu, amma shi ma yana da dafi da yanda in ya ciji mutum zai ji zafi, kamar cinnaka misali. Fa hiya sawam, sune ake ce musu sawam. Mithlu al-aqrab waz-zumbur, kamar wato cinnaka ko kuma wani nau'in na kunaman da harbinta baya iya kashe mutum. Waz-zumbur da zanzaro, shi ma yana cizo. Wa minha alqawamu, da kuma waɗanda suke dabbobin da suke bin ƙasa suke tafiya, ba irin waɗannan da suke tashi ba. Mithlul qanafid, qanafid kamar qunfur, shine abin da bushiya mai kai na ba bushiya. Wal khanafisi, da tsanya, jam'u khunfus. Wal yarabi' da kurege.
Shine yarbu da yarabi' shine jam'in sa guda ɗaya yarbu, an ce nafiqa wa yarbu, ƙofofin ko ramin kurege yanda yake yin rami ya ƙofofi waje daban-daban, ƙofofin shiga da ƙofofin fita. Wal fa'ar da bera. Wa qad taqawla hamma ala ma yadibbu min al haywat, ana iya ma cewa kai duk abin da ake nufi da hamma irin dabbobin da suke tafiya akan ƙasa, musamman waɗanda za su iya buya ba a gansu ba. Wa minhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallama li Ka'ab bin Ujra, yana daga cikin wannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce wa Ka'ab bin Ujra, ya ce ayu'dhika hawamuka, wannan ƙwarin da suke kanka na kwarkwata suna damunka ko? Arada biha al-qummal, yana nufin qummal su ne wato al-qaml shine kwarkwata. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال حدثنا أبو القاسم إبراهيم بن محمد بن علي بن الشاه قال حدثنا أبو بكر محمد بن يحيى بن عبد الكريم البغوي قال حدثنا أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن السامي الهروي قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس عن إبراهيم بن إسماعيل بن أبي حبيب الأشهلي عن داود بن الحسين عن عكرمة عن ابن عباس قال، عبد الله بن عباس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا من الأوجاع كلها. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana koya mana addu'a ta yi wacce za a yi ta kowace irin cuta, kowace irin cuta ce ta mutum yayi wannan addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi ya koya mana. An naqula, mu ce ga yadda addu'an take: bismillahil kabiri na'udhu billahi al'azimi min sharri 'iqin na'arin wa min sharri harrin nar. Haka addu'an take cewa bismillahil kabiri na'udhu billahi al'azimi min sharri irqin na'arin wa min sharri harrin nar. Da sunan Allah mai girma, muna neman tsari da sunansa mai girma, min sharri irqin na'arin, daga sharrin hawan jini. Tun lokacin ya daɗe. Wa min sharri harrin nar, da kuma sharrin ƙunar wuta ko zafin wuta. هذا حديث غريب لا يعرف إلا من حديث إبراهيم بن إسماعيل بن أبي حبيبة، وهو يضاعف في الحديث. قوله عرق النعار، ya ce wannan irqin na'ar din, wannan cutar da aka fassara ta da hawan jini, tunda wata bakon magana ne ce, abin da ake nufi da shi yuqalu na'ara al-irqu bid-dami, wato jijiyoyi sun cika da jini ko jinin su ya yunkura da yawa. Idar tafa'a damuhu, idan jinin ya daga, in jinin ya hau kenan ka aga cikin sauƙi ba sai kai. Yuqalu ma kanat fitnatun illa na'ara fiha fulanun. Larabawa suna cewa ba wata fitina da ta zo sai wani ya yunkura a cikinta, wace sai ya shiga ciki ya yunkura, aina haza sai ya yunkura kenan. Irqun na'ar shine yunkurawa jini fiye da yanda ake buƙata ko fiye da yanda jikin mutum yake buƙata. وقد صح عن أبي سعيد الخدري أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد اشتكيت؟ ملائكة جبريل يزود النبي صلى الله عليه وسلم يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان فاماكو؟ فقال: نعم. إتي إيه إن فاما. قال: بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك، بسم الله أرقيك. Sai masa wannan addu'a. Saboda addu'a ce da za a yi wa wani kenan wanda yake bayi da lafiya. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا معاذ بن خالد قال حدثنا حماد بن سلمة عن الحجاج عن المنهال بن عم عن عبد الله بن الحارث بن نوفل عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يعود مسلما، با wani musulmi da zai je duba wani mara lafiya dan uwansa musulmi, fa yaqulu sab'a marratin, ya fada sau bakwai ya ce: as'alullah al'azim rabbal arshi al'azim an yashfiyaka. Ya karanta wannan addu'a din.
A gama wannan daga ba wacce na zo bace, a sake yin wani, ba shi bane, a sake yin wani na uku, na huɗu, sannan aka kawo wannan. Ba mu san nawa aka yi kafin lokacin ba, mu san kuma muka fito kuma mutum nawa za a kawo. Ko ina ka shiga za ka yi mutu ai. To kaga wannan wani abu ne da ya kamata a ce hukumomi da Allah ya ba su kiwon rayukan al'umma sun duba sun gani. Idan abin da yana da alaka da zafin nan, wajibi ne su gani yaya za a yi a samarwa mutane sauƙi. In mutum ya dan watsa ruwa a jikinsa zai ji sanyi. Subhanallah, subhanallah. Ruwan da zaka watsa maka dan ji sauƙi babu, wutan da zaka dan kunna ka ji sauƙi babu. Ta zama wutar ta zama kaman tsokanan mutane ake yi. To an kawo wuta minti 2 an ɗauke, can an jima an kawo minti 1. Ku tattara mintunan mana gaba ɗaya, in minti nawa ne za ku ba mu, minti 30 ko 40, ku ba da ita a lokaci ɗaya, mutum ya ɗan samu ko awa ɗaya ka samu ka yi bacci. Amma an kawo, in ma ka iya daddauriya ka yi baccin, aka kawo wuta ta minti 3 aka ɗauke, to sai an tashe ka. Kaga wannan zalunci. To Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar. Yanzu kana jin wata ƙasa a Afirka ma ta kakkashe wasu daga cikin guraren samar da wutar lantarki saboda wutar ta yi mata yawa. Amma a Najeriya sau shida a wannan shekarar, shigowar mu wannan shekarar, sau shida rumbun wutar lantarkin Najeriya yana rugujewa. Ba a wannan shekarar yanzu da muna watan 4, daga watan 1 zuwa yana kowane wata fiye da sau ɗaya rumbun wutan ya ruguje. Ƙasa kaman ba duniyan da ake ciki yanzu ake ba. Duk duniya an daina maganar wutar lantarki, an banda Najeriya. To Allah ya kawo mana sauƙi, Allah kuma ya dawo da hankulan shugabanninmu jikinsu, ya sa musu tausayin bayin Allah a cikin zukatansu. Duk wanda yake da imani ya kamata ya tausaya al'umma. Halin nan da ake ciki, lokaci ne Allah ta'ala ya kawo shi. Allah da ya kawo wannan lokaci kuma yana da manufa, kuma haka rayuwan haka ya halicci duniya. Amma da ya kawo rayuwan sai isanya wato abubuwa da za a sauƙaƙa. Ba shi shine ce wasarabila taqikumul harraba. Kenan zafin nan ya sanya yadda za a sassauta shi, yadda za a kare mutum daga shi. A can baya kowane lokaci da irin nasu. Mu yanzu sassauta zafi shine mai a samar da wutar lantarki, a samar da ruwa, yadda komai yaya dai mutane za su sami sauƙi. Amma ya zama a lokacin da mutane suka fi buƙatar wutar lantarkin nan, lokacin da ta fi kowane lokaci kuma wahala ke. In ka ce za ka kunna inji, kana jin iska a jikinka, kana jin zafi a zuciyarka. Inji ba daɗi, ba za ka ji, a za ka ji iska in ka kunna, za ka ji iskan a jikinka, amma ka san zafin zuciya fi kowanne. Kuma kana jin mai yana konewa, man da ka siye shi ₦900 lita, ka zuba shi a cikin inji, ka kunna inji, wai ka ji sanyi, ka ji iska. Yara kana ji suna kuka, suna bacci ya ƙi yiwa. Ka kuge, ka je ka zuba, ka ce tashi inji koya ne a samu ko awa 2 ne yayi bacci. Kai da ka zuba, ka san nawa ka saka mai ka zuba, ba kwanci hankali, zuciyanka kuma yana ƙonuwa, ba za ma ka sami baccin ba. To wace irin rayuwa ce wannan? A ce waɗannan mutanen suna da shugabanni kuma a ce shugabanninsu suna aiki dare da rana don su samu musu sauƙi. To Allah ya shiryar da su, Allah ya dawo da hankalinsu su duba halin da al'umma suke ciki, halin da ake ciki nan ba hali ne mai sauƙi ba. Da aka tausaya wa mutane, musamman mutanen da suke cikin guraren da ba ma yadda za su. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Na'am. Haka in sun faɗi wannan, wato suna izgilanci wa shari'a ne. Domin duk wani shugaba da Allah ya bashi kiwon al'umma, Allah ba yana maganan yadda a musulunci ma ba a maganan in juyin mulki mutum yayi ya karkashe mutane ya zo kan kujerar mulki din, to wannan da nauyin al'umman da yake shugabanta, nauyin su yana kansu. A To har wani yanzu in banda ma wato abubuwa na 'yan siyasa mu da yawansu suna cikin wani hali ba mai kyau ba, ya kamata a ce ɗan siyasa ina buɗar baki yana faɗan wannan maganin cewa ai kuɗi muka ba ku muka zaɓe ku. Kuɗin wa ka bayar? 'Yan siyasa da suke ɗaukan kuɗi suna bayar da taliyar da suka bayar ta suwa ce? In aka zo aka yi zube ban ƙwarya ta ba sai sun yi ciko ba? To in banda su raina mutane sai wai kuɗin mu muka bayar, wani kuɗin ku ne kuka ba mu? Duk waɗanda kuka ba wa kuɗin suka yi zaɓe ne, nawa kuka ba su a cikin kuɗaɗen da kuka cinye musu, nawa nawa ya rage mu? Ba dai ku ce wai kuɗi kuka ba su suka zaɓe. Ko me ka ba wa mutane suka zaɓe ka, ya sunanka? Shugabansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk shugaban da Allah ta'ala ya dora masa nauyin al'umma ya mutu, ran da ya mutu ina mai cutar da su da yaudarar su, ko kashi aljanna ba zai ji ba. Ba maganin cewa ko kuɗi ka bayar ko magudi kai ko wasu ne suka daure gindin ka zo ka kai mulki ko menene ko ma menene, ko duk mutanen garin ba su zaɓe ka ba, yanzu dai sunan ka shugaban su, nauyin su da haƙƙin su da nauyin kulawa da su yana nan a wuyanka. In ba za ka yi wannan ba sai ka ce ba zan iya ba, sauka, ka sauka. Zai ku nemo wani wanda zai zo yi wannan nauyin, ba zan iya ba. Wallahi shugabannin nan wallahi abin tausayi, wallahi abin duk wanda ya yi imani da Allah iya yadda cewa akwai ranar lahira, za a zo a yi hisabi, za a tsitsiye mutum a tambaye shi haƙƙin mutanen Kano kaɗai. Ba abin tausayi ba ne wannan? Wallahi ba abin wanda za a burge ko abin aka tausaya masa ne. Yanzu wannan duk wannan mutanen, duk wannan al'umma ne, waɗannan da suka mutu zafi ya kashe su, waɗanda ba su samu ruwa ba sun ruwa ta kashe su, wannan yunwa ta kashe su, wannan hanya ce baka gyara ba suka je suka yi accident suka mutu, waɗannan kaza ne baka samar da abin da ya kamata, waɗannan duk waɗannan abubuwa ɗin za a zo a tambaye ka a matsayinka na shugaba ko na ƙaramin hukuma ne ko na jiha ne ko na ƙasa ne. Wani abu ne mai sauƙi? Ba abu ne mai sauƙi. Abin a tausaya musu ne, abin a tausaya musu. To Allah ta'ala ya ba su ikon kulawa da al'umma, ya kuma kimsa musu tausayin waɗannan bayan Allah da Allah ya ɗora musu nauyin su a hannunsu. Mutane suna cikin kunci da wahala da tashin hankali. Kuma abin takaicin shine kullum sabon abu ne yake fitowa. Ba a fita da wannan ba, a rabu da bukar ba, kuma ana fama da abu kaza, baka san ma me ake ba. Wata sai ka ji gidan mai ka ce a zuba maka mai, ka duba ka gani wai ana sai da litan mai wani ₦900. To ya mutane za su har yanzu mutane duk abin da yake na rayuwarsu ba wani abu da ya karu na samun su a rayuwarsu. In ma'aikata ne ba abin da ya karu akan abin da ake ba su na albashi. In masu kasuwanci ne, waɗanda za su zo su siya ɗin al'amuran, wanda zai sai abu guda biyu guda uku yanzu tunani yake ya zai yi guda ɗaya da rabi ya ishe shi. Da wanda yake zuwa ya sai guda uku a wajen ka yanzu in ya zo ɗaya da rabi zai siya ko ƙwaya ɗaya. To daga masu siye da siyarwa masu ma abin su ci gaba yi ko raguwa raguwa yi. To ya kamata a ce an kalli wannan halin da mutane suke ciki, ba kullum kuma ana cikin wannan kuma sai wannan abin ya bullo, wannan abin ya bullo, wannan abin ya bullo. Wannan ba shine shugabanci ba. Ya kamata a ce duk wanda zai shugabanci ya yadda cewa shugabanci hidimtawa al'umma ne, tsayawa ne tsayin daka cewa ba za ka yi bacci ba sai mutane sun yi bacci, ba za ka huta ba sai mutane sun huta, ba za ka ji daɗi ba sai al'umman da kake jagoranta sun ji daɗi. Ba al'umma suna cikin wahala kai kana jin daɗi ba, al'umma suna cikin tashin hankali kai kana cikin nutsuwa, al'umma suna kwana akan rufin ɗakunansu saboda gudun za a iya zuwa a kawo musu hari, kai kana America ko Ingila. Ba abin da ya kama wannan ba shine tsarin shugabanci a musulunci ba. Kuma in kai musulmi ne ba fazancen wai kai da constitution kake yin aiki, wannan kafirci ne ba. In ka kana faɗin haka kana nuna cewa kamar kai kayan yanzu ka jingine musulunci. In dai kai musulmi ne, walinna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillah rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt.
So in ba za ka iya ba wannan, ka sauƙaƙa wa kanka. Amma wannan duk wani abu da zancen constitution, da zancen mutane ne ka ba su suka zaɓa, da zancen dimokuraɗiyya, wallahi ba zai fitar da shugaba a gaban Allah ba. Domin Allah madaukakin sarki shi zai maka tambaya ne akan abin da ya dora maka. Domin kuma ba za ka bashi al-yawma tashhadu, al-yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Kan 'yan siyasa su zaci cewa yadda suka saba yaudaran mutane, su zo su gaya musu ƙarya, su gaya musu maganganu, haka za a yi a lahira. Ba da baki ne ma za a yi magana ba. Allah ta'ala ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya kuma tusa kimsa musu tausayin mu, ya haska musu yadda za su fitar da mu daga cikin wannan kangi da muke ciki. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من آديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.